Abin da ya kamata ku sani, duk maganar da ake yi da Ibrahim da Turanci ake yi, saboda shi ba Hausa yake ji ba, kuma bai iya ba, amma za mu ke yi da Hausa saboda a samu sauƙin fahimta. A yi saurare lafiya. Maimun, episode 12, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Da gaske sisters ne su? Ya faɗa yana kallon sauran 'yan ajin. Duk ajin ya ɗauka, eh, sa sisters ne. Baka ga suna kama ba? Ya sake kallon mu yana girgiza kai. Ni ban ga kama ba. Hafsat ta ƙara kulewa ta haɗe rai sosai. Shi kuma sai ya kalle ta yayi dariya. Ya ce, "Okay big sister, ki yi haƙuri na takura ma ƙanwarki. In babu damuwa to in dawo desk ɗinki mana maimakon nata." Hafsat ta buɗe baki tana kallon sa da mamaki. Sannan ta yi sauri ta ce, "A'a, yi zamanka a nan." Ya yi dariya sosai har haɓarsa ta lotsa, sannan ya ce, "Dama na san za ki ce haka, ni ma kuma na fi son zamana a nan ɗin." Ni dai duk ina jin su ban ce komai ba. Sai da period ɗinsa ta ƙare sannan ya ce min, "Kar ki manta alƙawarinmu, ni kaɗai na san abin da zan yi miki in kika yi min irin taran nan." Da haka ya fita daga ajin, yana fita Hafsa ta jawo kujerarta kusa da tawa ta ce, "Alƙawarin me mutumin nan yake magana a kai ne? Yaushe kuka haɗu har kika yi masa alƙawari ba tare da na sani ba?" Na kalle ta na ce, "Wani lokacin Hafsat ina mamakin mutane in suka ce na fiki surutu. Sa idonki yayi yawa Hafsat." Nan Hafsat ta kuma kulewa ta ce, "Au, haka ma za ki ce ko? Duk abin da nake yi fa dan ke nake yi. Mutumin nan daga ganinsa ba mutumin kirki ba ne. Ba na son kowace irin alaƙa a tsakaninku. I am trying to protect you." Na ce, "Ni kuwa Hafsa kina bani mamaki duk sanda kika ce Ibrahim ba mutumin kirki ba ne. Kin san kullum Daddy yana ce mana never judge a book by its cover. Ba daidai ba ne kawai ki yanke hukunci akan mutum ba tare da kin fahimce shi ba." Ta ce, "Okay, kina so ki gaya min cewa ke kina so ki fahimce shi ne kenan ko?" Na ce mata, "Exactly." Amira ta taso ta zo gudunmu ta ce, "Please guys, ba a nan ba, za mu yi maganar in mun je hostel." Hafsat ta ci gaba da balbalin faɗa. Ni kuma na tashi kawai na fita daga class ɗin. Kan baranda na zauna ina tunanin yadda zan bullo wa wannan lamari. Na san Hafsat akan gaskiyarta take faɗa, duk da ina da ƙarancin shekaru, amma na gane duk abubuwan da Ibrahim yake min da duk kwana-kwanarsa, na san inda ya dosa. Kuma ni kaina ba sai wani ya yi min faɗa ba, na san na yi ƙanƙanta da zuwa inda ya dosa. Abu na biyu kuma Ibrahim Bayarabe ne, ni kuma Bafulatana ce, ba na jin tarayyar mu da shi za ta yi kyau. Murmushi na yi sanda na lissafo fuskar Momi in ta samu labarin ina dating Yoruba guy. Amma kuma menene zai kasance? Yau za mu zauna mu yi magana da Ibrahim. Zan buƙaci ya faɗa min duk abin da yake zuciyarsa, ni kuma zan yi masa bayanin cewa abin ba mai yiwuwa ba ne. Ina so mu samu maslaha a tsakaninmu. Da aka tashi bayan mun yi sallah mun ci abinci, Amira ta ja mu ɗakin su, tana so ta daidaita tsakaninmu da Hafsat. Na zauna a nutse na yi wa Amira bayanin abin da yasa nake son mu yi magana da Ibrahim. Muna ta maganar mu, Hafsat ta yi banza ta rabu da mu. Sai da Amira ta ce mata, "Baki ce komai ba big sister." Ta faɗi big sister ɗin da tsokana, irin yadda Ibrahim ya ce mata ɗazu a class. Ta juyo ta kalle mu tana yamutsa fuska ta ce, "She can do as she wants, ni dai ta san cewa komai ta yi kamar ta yi a gaban Momi ne. Don wallahi sai na gaya mata." Amira ta ce, "Haba Hafsat, please let her go. In ta dawo za ta gaya mana duk abin da suka yi da shi. Daga nan za mu yi shawarar me za ta yi next." Da ƙyar Amira ta lallaɓa Hafsat ta bar ni na tafi. Da sharaɗin cewa duk abin da ya ce min zan zo in gaya mata. Na je na yi wanka na shirya a tsanake, dama ni ko a gida ba kwalliya nake ba, balantana a school. Na saka hostel wears ɗina, har na ɗauko gele ɗina sai kuma na cire na ɗauko dogon hijab ɗin Hafsat na saka. Ina fita na nufi library, tun daga nesa na hango shi a side ɗin library a zaune da tebul a gabansa ɗauke da littattafai, amma kuma ba karatun yake yi ba. Waya yake daddannawa. Na ƙarasa da sallama, ya ɗago kai ya kalle ni da murmushi a fuskarsa. Daga gani ya daɗe a zaune a gurin. Ya nuna min kujerar kusa da shi ya yi min nuni da in zauna. Maimakon in zauna a kusa da shi kamar yadda ya buƙata, sai na ɗauki kujerar na zagaya ɗaya side ɗin na zauna ina fuskantar sa. Ban gaishe shi ba na ce masa, "I'm here, what do you want?" Ya sake yin murmushi ya ce min, "Good evening ma." Sai kuma na ji kunyar rashin gaishe shi da ban yi ba. Na ce masa, "Good evening sir." Ya cire glasses ɗin idonsa yana murza idon ya ce, "Har na fara tunanin ba za ki zo ba. Na ɗauka yau ma Hafsat ta hana ki zuwa." Na kalle shi da mamaki na ce, "Ya aka yi kasan ita ta hana ni zuwa?" Ya ce, "Da ban sani ba, sai ɗazu da ta ce min ita sistan ki ce. Sannan na fahimci ita ta hana ki zuwa." Muka yi shiru baki ɗaya na wani lokaci sannan ya ci gaba da magana a hankali. "I'm sorry for shiga rayuwarki da na yi kwana biyun nan. Ni ma ban san mai yake hawa kaina ba tun zuwa na makarantar nan. Ina so ki fahimci cewa ba ni da wani mugun nufi a kanki sai alkhairi insha Allahu."
Tun ranar da kika amsa question ɗina a class, na ji kin burge ni. Bayan na fita daga ajinku, sai na je staff room na yi tambaya a kanki. A nan na fahimci cewa you are a genius. Na yi saurin katse shi, na ce, "I'm not a genius." Ya yi dariya ya ce, "Research ya nuna cewa babu genius ɗin da ya taɓa yarda cewa shi genius ne." Ban ba shi amsa ba, na sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ci gaba da cewa, "Tun daga nan na zama interested a kanki. Lokacin ne na miki offering friendship, kuma ina saka ran babu wani abu da zai rusa friendship ɗinmu." Ya sake yin shiru kamar ya gama magana, sai kuma ya ce, "Ita zuciya tana da wahalar fassarawa. Na kasa fahimtar me zuciyata take nufi da ke. Kullum sai in ji ina so in ganki. In na ganki kuma sai in ji bana so mu rabu. In ban ganki ba kuma sai in ji na rasa farin ciki na." Ya sake yin shiru, yana shafa gashin kansa. "What do you want from me?" Na sake tambayarsa a karo na biyu. Ya yi tagumi da hannayensa duk biyun, ya sauke limsassun idanunsa a kaina, sannan cikin muryar raɗa ya ce min, "Ina so ki ƙara haƙuri da ni, mu ci gaba da friendship ɗinmu. Na san wannan feeling ɗin da nake ji a kanki zai wuce wata rana. Ina so please ki yi tolerating ɗina har lokacin. In kina ignoring ɗina, zan iya aikata wani abun da ba daidai ba." Duk bayanin da yake yi ina jin sa, kuma ina analyzing duk maganganunsa. Na buɗe baki zan yi magana kenan sai ya ɗaga min hannu, ya dakatar da ni ya ce, "Kar ki ce komai yanzu, ki bari sai kin je hostel kin yi tunani a kai tukunna. Ina so mu ci gaba da zama a friends, but I have feelings for you." Na ce masa, "To zan je in yi tunani kamar yadda ka ce." Muka ɗan yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Kafin ki tunanin, amma ina so in ɗan baki brief labari na saboda ki fahimce ni sosai. Kamar yadda na sanar da ke, ni Bayarabe ne full blood. A yanzu shekaruna 25 da haihuwa. Mahaifina ya rasu tun ina shekara 5. Ni ne babba a gurin iyayena, sai ƙannena mata su biyu. Bayan rasuwar mahaifina, mamata ta sake aure, ta haifi maza biyu. Mijin mamana da ta aura babban malami ne a garin Ibadan. A gurinsa na koyi karatu sosai. Ya riƙe mu ni da sisters ɗina tamkar shi ya haife mu. Dan idan ba gaya maka aka yi ba, ba za ka san ba shi ne babanmu ba. Daga mamana har stepfather ɗina ba su yi wani karatun boko sosai ba. Babanmu dai yana ɗan taɓa kasuwanci kaɗan, sai kuma islamiyya da yake koyarwa a unguwarmu. Don haka mu ba masu arziki ba ne sosai, sai rufin asiri daidai gwargwado. Allah ya bani ƙwaƙwalwar karatu na Arabic da na boko. Wannan ya sa babanmu ya saka ni a makarantar kuɗi don in samu ilimi mai kyau, kuma alhamdulillahi na samu. Duk kuɗin babanmu akan karatuna yake ƙarewa. Sauran ƙannena duk a makarantun gwamnati suke. A cewar babanmu, ni zan kula da su in na samu aiki. Bayan na gama secondary school ne na samu na fara aikin teaching a wata primary school da ke unguwarmu. Shekara ta 3 ina teaching ina samun salary. Baba ya ce lallai sai na koma makaranta na yi digiri. Allah ya taimake ni na samu admission a University of Ibadan. Na yi digiri na ta fannin mathematics. Na samu kyakkyawan sakamako don na fita da first class. Shine NYSC suka zaɓe ni suka turo ni nan.